Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye kuna tare da tashar Zanzaro TV, tasha wadda take kawo muku abubuwan al'ajabi, mamaki, ban tausayi da kuma ƙorafe-ƙorafe na al'umma zuwa ga gwamnati da kuma wasu hukumomi da suka jibinci kula da ayyukan al'umma. Kai tsaye yanzu za mu tattauna da comrade, activist, singer Shisu Lawal Dan Gwamna. Shisu Lawal, muna maka barka da shigowa wannan gidan TV mai albarka.
A barka juna.
Duk da yake na gabatar da kanka a gare ni, amma zan so ka ɗan gabatar da kanka a taƙaice.
Alright. Sunana Shisu Muhammad Lawal, wanda ake ce ma DG, wato dan gwamna kenan. Ina kula da bangaren studio.
MD Shisu Dan Gwamna, da wace ka zo?
Da azumi na ga baki, duk yadda zan yi bayani ga a ce wai yunwa azumi ce ta sare na ya ɓaci ko wani abu, a'a. Wato abun da 'yan NEPA ka muna, abun ya ci tura, ya kai mu bango. Yanzu an kai lokacin da ka hito wurin aiki tun as early as possible, tun ƙarfe 8 nake fitowa, kawai sai dai in buɗe shago.
Ka kalli shago.
In kalli shago, in yi bacci, in tashi ba NEPA ba komi. Gaba ɗaya all our business activities sun zama low, sun zama down. To gaskiya, to be frank, frankly speaking, ba za mu iya tolerating abun da 'yan NEPA ka mana ba. Muna biyan kuɗi, sannan business activities ake wannan area ɗin. Bai yiwuwa a ce nan area nan Ibo Road, Ibo Road kusa da masu neighboring su 'yan NEPAn kansu sun san aikin da muka yi, ga 'yan walda, ga mi ga mi. Bai yiwuwa sai mun bannan mun koma gidajenmu sannan sai a dawo mana da wuta. Domin amfaninta mu we pay NEPA dan ɗaya mu samu wuta. Wurin aikinmu ne, wurin kasuwancinmu ne, wurin neman halalanmu ne.
Shisu Dan Gwamna, kamin azumi ba mu sani ba ko wannan wuri kuna samun wuta ko sai da azumi ya zo?
Gaskiya kamin azumi muna samun wuta, muna samun wuta akan kari time ɗin kasuwancinmu. Amma kuma a ce wai lokacin azumi, lokacin ibada, lokacin da za mu samu rest of mind, mu samu wuta, mu samu haske, mu samu iska dan ɗaya mu bauta ma Ubangiji, kuma mu nemi halalin mu, mu kai ma iyalinmu su utilizing nashi, a ce time ɗin kuma za a ɗauke mana wuta, wannan abun ba daidai ba ne gaskiya.
Kun je kun masu ƙorafi?
Eh, akwai abun nan NEPA Complaint Commission, wane ne ko menene menene.
Na.
Mun rubuta takarda, sannan mun yi organizing mutane, an je an kai korafi, amma ba wani abu da ya sauya. Mu in mun san inda za a je yanzu mu kai korafinmu yanzu a ɗauke muna wagga matsalat, wallahi za mu yi. Wallahi mu yadda muka son wuta yanzu, kai wuta wuta, don Allah kai mu hau kusan protest akan wanga issue wallahi. Honorable.
Zanga-zanga.
Ma'ana mu yi zanga-zanga amma ta lumana don ɗaya mu samu maslaha ga rayuwarmu, ga kasuwancinmu, kuma ga al'ummarmu.
Na.
Mutane na cikin tsanani tsanani, to su ɗan samu sauƙi ta wani ɓangare mana. A ce abinci tsada, komi tsada, sannan aikin ma da zaka yi, aikin da zaka yi na wanda zaka yi utilize, ka nemi abun da zaka je ka sayi abinci, shi ma ya zo ya baka barazana. Abun gaskiya a duba gaskiya.
Shisu Dan Gwamna, da yake lokacin da aka yi ba wannan shirin ya yi, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu muka tattauna da kai. Da fatan wata rana za ka samu dama idan wani abu ya taso domin ka zo ka isar da saƙonka domin duniya ta ji.
Insha Allah.
Duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin ni da na jagoranci shirin, Anas Ahmad Kogi Malam Zanzaro, tare da 'yan uwa da abokan aiki, wato Armaya Sa'idu da dai sauran ma'aikata. Assalamu alaikum.